Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, sanadiyyar Murja Ibrahim Kunya, Daurawa ya ajiye muƙaminsa na Hisba, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa wannan abun bai dace ba. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, kama Murja Ibrahim Kunya da aka yi ya jawo cece-kuce, kamar yadda a yanzu haka an karɓi belinta ba tare da sanin hukumar Hisba ba. Hakan ne ya ɓata wa Sheikh Aminu Daurawa rai, kamar yadda a yanzu haka an fara bayyana cewa ya yi murabus daga kan muƙamin da yake kai a yanzu. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu an bayyana cewa Sheikh Aminu Daurawa ya yi murabus daga kan kujerarsa ta shugaban Hisba akan abubuwan da suke faruwa sakamakon kama Murja Ibrahim Kunya da aka yi da sauran wasu 'yan TikTok, inda a yanzu haka hukumar Hisba ta fara gabatar da aikinta ne tun daga kan Murja Ibrahim Kunya, jarumar TikTok ɗin nan, kamar yadda a yanzu haka an yanke mata ƙwaƙƙwaran hukunci na zaman gidan yari. Sai dai kuma a yanzu haka an bayyana cewa an zo an karɓi belin Murja Ibrahim Kunya ɗin, inda a yanzu haka kuma ba a san wanda ya zo ya karɓi belin nata ba, sakamakon an bayyana cewa an aiko takarda daga kotu ne akan a sake ta daga gidan yarin, amma kuma a yanzu haka hukumar Hisba ta bayyana cewa ba ta san zancen ba. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suka bayyana cewa domin gudun wulaƙanci Sheikh Aminu Daurawa ya yi murabus daga kan kujerar da yake da ita ta hukumar Hisba. Sai dai kuma a wata sanarwa, ko kuma mu ce a wani bidiyo da muka gani na Malam Aminu Daurawa, ya bayyana cewa duk wanda ya fi ƙarfin hukumar Hisba ai bai fi ƙarfin Allah ba. Ma'ana su a nan ya bayyana cewa hukuncin suke so a yi musu tun daga nan su sassauta musu kafin su je su tarar da Ubangijinsu. Amma duk wanda ya ƙi tsayawa a yi mai hukunci zai je ya tarar da Ubangijinsa. Hakan ne sa a yanzu haka Sheikh Aminu Daurawa yake jan kunnen mutane a kan abubuwan da suke aikatawa sakamakon ganin cewa sun fi ƙarfin hukumar Hisba. A yanzu haka a maganar da muke muku, a wani rahoto na daban an bayyana cewa Sheikh Aminu Daurawa ɗin ya yi murabus. A wani rahoton kuma ya bayyana cewa Sheikh Aminu Daurawa ɗin bai yi murabus daga kan kujerarsa ta shugaban hukumar Hisba ba. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa dai suna ba shi shawara akan cewa ya yi murabus daga kan kujerar sakamakon ganin yadda abubuwan da suke wakana a dangane da lamarin. Kamar yadda ka sani mai sauraro, ba komai ne ya jawo hakan ba illa kama Murja Ibrahim Kunya, wannan jarumar TikTok ɗin, inda a yanzu haka an bayyana cewa tana gidan gyaran hali amma ta tsere, ba a san inda take ba sakamakon an neme ta a rasa. Sai dai kuma an bayyana cewa a gidan yarin an kawo musu takarda daga kotu akan a sake ta, hakan ne yasa suka sake ta, kuma dama kotu ce ta kawo ajiyarta kuma ta kawo a sake ta, kun ga dole a sake ta. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana dai an saki Murja Ibrahim Kunya ɗin, amma a yanzu haka hukumar Hisba ba ta ji daɗin sakinta ba da aka yi. To a yanzu haka mai sauraro, maganar da muke maka, mutane da yawa suna goyon bayan cewa Sheikh Aminu Daurawa ya yi murabus daga kan kujerarsa ta hukumar Hisba.
Wasu kuma da yawa ba sa goyon baya. A yanzu haka, mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mafiya akasarin mutane da yawa su ma suna bayyana cewa ƙara Sheikh Aminu Daurawa ya ajiye kujerarsa ta muƙamin Hisba, domin kuwa 'yan TikTok za su iya jawo mai cece-kuce da kuma faɗuwar girmansa. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.